Soyayya muke yi a yau ko kuwa sha'awa ce kawai da kwaɗayi? Shin kun san sirrin da ake samu a lokacin jima'i wanda karatu ko zikiri ba sa ba da shi? Za ku saurari ci gaban bayani game da jima'i a ilmance da addinance tare da amsoshin tambayoyin da suka gabata daga bakin marubucin littafin Soyayya a Harshen Ilimi, Injiniya Ibrahim Abdullahi Waruri. Daga harshen ilimi.
Maganar da muke shine babu wani abu da Ubangiji ya halitta ya bar shi sasakai haka. Sannan ko babu wani abu da za ka dace da sirrin da yake cikinsa sai ka sami iliminsa. To muka duba al'amuran aure, duka abubuwan da muke gani na faruwan nan mu ne. Tunda a shari'ance abubuwan da suke rubuce tun daga neman aure zuwa matar ta tare, zuwa kula da zamanta, ita ta kula da mijin, mijin ya kula da ita, har lokacin da za su fara samun zuriya, musulunci bai bar wani abu a kan wannan ba, sai da ya yi bayani yadda za a yi. In waninsu ya yi wafati ya bar wani, Ubangiji ya yi bayanin ga yadda za a wani zai gaji wani. To duka waɗannan abubuwa shari'a ta yi bayani. To yadda shari'a ta yi bayani akan wannan, haka ta yi bayani akan al'amarin da ya shafi mu'amalar kusan in na ce a yanzu dai, wato dalilin auren kusan kashi 70 baya wuce biyan buƙata ta tsakanin mutum da matarshi. Wato mu'amala ta kwanciya tsakanin mutum da matarsa, galibi wannan yakan zo gaba a cikin zuciyar mai neman aure, cikin zaɓin matar da yake so ya aura, wannan ɗin yakan yi jagoranci. To hatta ita wannan mu'amala ɗin a ɓangaren shari'a da ɓangaren wato ilimi bai bar shi ba. Ya yi bayanin yadda ake a same shi 100%, in daɗi ne ake ji, in ni'ima ce ake ji, ya yi bayanin yadda ake samun sa 80%, wato an bar wa mutum wannan damar. An yi bayanin yadda zai samu 70%, an ma yi masa bayani misali. To zan yi magana amma kar wani ya mun tambaya. Yawwa. Akwai wani abu da ake kiran shi gwiwar gawayi, wanda inda mutum zai jima'i ya sa shi a harshen shi. Mun san dai ni'imar da namiji yake ji ko mace take ji lokacin da nuɗufa ta zo za ta fita. Ina ga wannan lokacin daidai shine lokacin da ake jin abin da ake ji ko? To lokacin da maniyyi yake bugawa zai fita, kamar yadda mun riga mun yi bayanin sa a baya, yakan buga sau bakwai, ya dawo ya buga sau biyar, ya koma huɗu har zuwa ɗaya, duka wannan bayani na tabbata mun yi bayanin shi. To shi gwiwar gawayin nan, da mutum zai sa shi a baki lokacin da yake jima'i, ya sa shi akan harshen shi, daga farkon jima'in har zuwa gamawa zai ji shi ne kamar cewa maniyyinsa ya zo fita. Dai yadda ka fara haka za ka gama shi kamar daidai da, wato in dai ka ga maniyyinka ya fita to sai ka cire shi a bakinka. Amma yadda ka san nuɗufa za ta fita kake jin in ni'ima ake ji, to haka za ka yi ta ji, za ka yi ta ji. In ka ga ka daina jin wannan to ka cire shi a harshenka. Shi yasa amfani da shi wani lokaci yakan sa mutane su suma, tun da kun riga kun san yamma lainin ba a barin sa yafi 'yan wasu daƙiƙoƙi, to kai a ce za ka kai rabin awa haka, ai ka san za ka mutu. To kaga hatta wannan sai da ilimi ya binciko wannan gwiwar gawayin. Kuma gwiwar gawayin nan kowa yana ya san shi. Da za ka buɗa wa mutane wataƙila da zai zama kasu dan to ai ba wanda ba zai so haka ba. To amma sai Allah ya ɓoye, gashi kuma kowa yana ganin su gashi nan a banza a zube. Amma shi yake ɗauke da wannan sinadarin. To abin da ya da muke faɗa shine, hatta al'amari da ya shafi saduwa tsakanin mace da namiji, ilimi ya binciki yadda ake samun jin daɗin 100%. Kaga kamar gwiwar gawayi ai ya wuce 100 ma bisa ɗari. Haka in kana so ya zama 90 akwai yanda ake yi, in kana so ya zama 80 haka. To kaga shari'a ta yi bayani. To amma abin da muke faɗa shine ƙarshe sai ka tara mutum 10, 20, 30 ka tambaye su ya ake yi ɗin.
Ka sarrafa jima'in ka daɗin ya zama kashi 100 ko ya zama maka 90 ko 80, wataƙila mutum ya ce ba na amsa, shi bai sani ba. To amma kuma ya yarda cewa ya iya jima'i. Mun fahimci wannan ko? Ya yarda. A wani ɓangaren kuma ita kanta matar da za ka aura, kusan babu wata gaɓa da take jikin namiji ko take jikin mace wacce Ubangiji kawai haka ya ta sudan. Kowace gaɓa akwai abin da take karantawa. To in ya zamto ma mutum shi gallarsa misali shine wato neman wannan biyan buƙata ne. To ita kanta matar da Ubangiji wato za ka aura, Ubangiji ya ajiye abubuwa da yawa a cikinta da yake baka labarin yadda take. Misali, za ta iya jure maka yayin wannan saduwa, ba za ta iya jure maka ba, a'a za ta iya kaza, a'a ba za ta iya kaza. Babu wani abin da in ka duba jiki, musamman daga kan goshi, hanci da wato babban yatsa na namiji ko na mace, labarin yana nan. Ubangiji ya ajiye ma kowace irin mace ce. Duk abin da kake so ka sani game da mace, hancinta, goshinta da wato ɗan yatsanta babba. Haka shi ma namiji, kamar yadda muka yi bayani, su mazaje nau'i nau'i na alƙalumansu 36. Mata nau'i nau'i na farjinsu 40. Kuma kowane 40 ɗin nan fa da abin da yake nufi. Haka kowane 36 nan kowanne akwai abin da yake nufi, akwai abin da ya ƙunsa. To wannan bayani dama mun riga mun yi shi. To abin da muke faɗa shi ne, wato saboda girman lamarin, hatta wannan sai da Ubangiji ya yaye wa bayinsa suka iya binciko wannan. To in ka zauna da mutane za su yi aure ɗin misali, in ka dubi waɗannan abubuwa kaɗan kenan fa muke faɗi, kaɗan muke faɗi, wanda in za ka tattara su da yawa. To amma in ka tara mutane sai ka ga suna da himmar yin auren amma ba su da himmar sanin waɗannan, kuma sun yarda da cewa za su iya samun biyan buƙatar da ake samu ɗin. To shi yasa jima'i ya kasance kamar yaro ne, inda Imamu Busiri yake faɗa ko ita zuciya kamar yaro take. Yawwa. To haka jima'i yake, yadda ka sarrafa shi haka zai zamto maka. Mafi yawa wato mutane sun kasu kashi uku, bana son in shiga wannan ɓangare. Akwai waɗanda suke ruwahai ne a ɓangaren jima'i, akwai waɗanda suke jimadai ne a ɓangaren jima'i, akwai immadai, jimadai da immadai. Ban sani ba ko mun san waɗannan. To shi immadi babu yadda za a yi yayi sha'awar jima'i, kuma akwai sha'awar a jikinsa, amma a kan kansa ta tashi ya je yana wannan sha'awar ba zai yiwu ba. Amma akwai abubuwan da in an yi masa wannan kuma ana samu a cikin mata, haka yake a cikin maza. To ai shi immadi ko ya gama can baya samun sha'awa. To shi immadi gaba ɗaya sha'awar wato sai in an yi masa kaza, an yi masa kaza, ko kuma an yi mata kaza, an yi mata kaza, sannan ne sha'awar take tashi. Sannan in za su yi jima'in za su yi shi ne wato a muƙaminsu, ba na son mu shiga da zurfi. To immadai kenan. To jimadai kuma kusan shi ne kashi kusan fiye da 90 na mutane na biyan buƙata kawai. Wani a dare ɗaya sai ya jima'i sau uku, ko wani zai yi sau ɗaya ya ishe shi, wani fiye da haka, duk suna wannan class ɗin. To abin da nake faɗa, duk waɗannan guda biyun da immadi da jimadai ba sa haɗuwa da sirrin da Allah ya ajiye ake haɗuwa da shi a jima'i. Ko ɗaya, ko ɗaya ba sa haɗuwa da shi. Sannan ba sa kaiwa ƙololuwa, ba sa wuce a jin daɗi duk yadda muke jin nan ba sa wuce 50. Waɗanda suka yi sa'a na halitta su ne ma suke kaiwa muƙami 50 ɗin. Sun bar 50 a baya. Duk yadda mutane ke kokawan nan suke ji, wasu za su tara mata huɗu, ka gane ko? Duk da wannan Daɗin da suke samu in daɗin ne baya kaiwa, baya wuce 50, tunda suna cikin jimadai ne. Ruwahai a cikin halitta su kaɗai ne suke yin jima'i daidai kuma suke saduwa da sirrin jima'i. To bari na ɗan yi bayani akan jimadan nan. Misali kaga jimadai, wato zaka ga wani wato a lokacin jima'i kamar yanzu mutanen ku, alhamdulillah Allah ya taimake ni a guru nake. Wannan abin da zan faɗa za ku fi kowa fahimta a duniya. Dalili, saboda kun san yanda matan Kanuri da wanda suke zaune da su suke amfani da me ake ce masa mai ƙanshin nan? A'a, wanda ake kunnawa a ɗaki, turaren wuta. Ai kun san dai yadda turaren wuta ake amfani da shi a wannan ɓangaren naku. Yanda yake a nan kun san ba haka yake a ɓangarorinmu ba. To wasu shi ƙanshi ka cikin jimadai, ƙanshi ne yake tayan musu da sha'awa. Idan za su yi sha'awa sau 10, in wani abu mai ƙanshi ko turare aka fesa lokacin jima'i yana kaiwa kashi 30 ko fiye da haka. Tashin sha'awa ɗin. To amma tambayar a nan shi ne, a halittar ɗan adam akwai ƙanshi? Babu. Duk sanda ka ji ƙanshi a jikin mutum daga waje ya zo, turare ya sa amma ba a jikinsa ba ne. Ban sani ba ko an fahimce ni. Duk sanda ka ji ƙanshi a jikin ɗan adam to ba nasa ba ne. In dai ka cire shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam, shi kaɗai ne halittarsa haka take, ƙanshi jikinsa yake yi, shi kaɗai ne. Ko cikin annaba ba a ambaci wani ba sai shi. Amma banda shi duk inda ka ji ƙanshi sa shi akai, ba bigiransa ba ne. To kaga shi wannan jimadi ne. A ce wani abun da ba halitta ba yana tayan maka da sha'awa, kaga jimadi ne wannan. To a gurguje wasu sai an sa turare, wasu kuma wato abubuwa ɗin da ya gashi nan kamar hauka ne sometime. Wani abu ne kaza wanda ba ka zato shi kuma shi ne yake sa masa sha'awa. Yanzu misali a cikin littafin da shi barista ya karanta na kawo ƙissar wani mutum da yake masallacin Juma'a. Gane ko? Shi sha'awarsa ba ta tashi sai ya ga mace mai deformity, wato gurguwa. Eh, wannan cokalawa da take shi kuma shi zai ji wato inda a lokacin aljihunsa akwai miliyan so miliyan zai bare biya bukatun jima'i shi. Shi haka Allah ya shi. Duk suna cikin aji na jimadai. To su ruwahai su ne kaɗai waɗanda Allah ya sa sirrika, wato jam'i na lamuran sirrika a jikinsu. Hatta soyayyan nan halittacciya da muke faɗa, shi yanzu wannan mu almajiransa ne. Dan ya karanta mafi yawan mutane ba soyayya suke ba, kwaɗayi ne ko sha'awa. Kusan fiye da kashi 95. Soyayya fa da kake gani tana hana ka bacci, ko soyayya da kake gani tana hana ta bacci. Mun san ana yin wannan ai. Ko kuma a samu rashin jituwa tsakanin masoya, kowa ya kasa bacci, ana samun wannan. Kuma kamar inda Nogan yake faɗa, yunwa sai ta kai fiye da kwanaki ya wuce 10 sannan take nunawa a jikin mutum na rama. Amma ita ciwon soyayya kwana 2 kowa zai gane kana cikin wani hali. Kwana 2 katal za a gane, amma yunwa sai ta, wasu sun ce sai ya wuce kwana 9, wasu sun ce zai kai 10 ma kafin wani abu ya, za dai ka galabaita, amma ta ramar da kai kamar soyayya ba haka ba ne. Ita soyayya cikin kwana 2, saboda to ai abincin ma baya ciwo. Mun gane? Ba wai zance na duniya ba, ba zance na kuɗi ba, a zance ma na addini in kana gaya mutum baya so in yana cikin matsala da wanda yake so. Baya so zance, kaga dai Allah kake ga wasu ko annabi baya jin daɗi. Baya jin daɗi. Amma wanda yake rigiman nan da shi ko wanda take ake rigiman nan da ita, da sunanta kake faɗa ko zaginta kake yi, shi daɗi yake ji. Misali a ce wane da wance ba sa jituwa, Ka zo ka ce masa, na ga wance kuwa, zai ce wancan banza, amma fa daɗi yake ji. Wannan zagin da yake daɗi, kuma zai riƙe ka ya hana ka, zai so a ci gaba da magana, amma zagi yake ce ta yi kaza ta yi, amma daɗi yake ji kuma samun sauƙi yake. To banda wannan babu abin da yake sa shi jin daɗi sai maganarta ko kuma ita maganarsa. To duk wannan muƙamin da muke gani ba soyayya ba ne, sha'awa ne. Ba soyayya ba ne, kwaɗayi ne. Misali, mutum ya kai tsororuwa, mun san dai muƙamin soyayya 10 ne ko? Yawwa. Muƙami 10 ne, yana farawa daga hubbu ya kuma shagafu ya koma gashi nan tayammum shine na ƙarshe, daga wudud sai tayammum, muƙamin tayammum shine muƙami na 10. In aka kai wannan an ƙure. To daraja 10 ne, daga daraja kaza ya koma kaza, da akwai kuma dalilan da suke sawa ya sassauya. To kashi 10 ne so. To mu ɗauka kawai ya kai muƙamin shagafi ma. Misali, an samu rashin jituwa, wato ya kasa ci ko ita ta kasa ci, ta kasa sha, ba ta jin daɗin komai ko shi ba jin daɗin komai misali, kaga dai an kai ƙarshe kenan. Kuma shi a wurinsa me yake yi? Soyayya. Ita a wurinta me take yi? Soyayya. A times ma watakila za su ɗan kunna wani waƙa tana tuna shi, ko shi yana tuna ta, shi ne yake ɗan ɗebe mata kewa, kila ma hawaye ya fita. Me yiwa ne? Mun gane? To ai rashin jituwa tsakanin masoya yana sawa su yi ta kuka. Mun kaga dai kamar gaske ko? To amma ba gaskiya ba ne. Sha'awa ne ko kwaɗayi. Yanda za ka gane shi ne, misali ana cikin wannan hali, ita ɗin sai a samu tsautsayi. Misali a ce ɗan wata abin da ya shafi wuta ya shafe ta nan.
Fuska.
Fuska. Ai za ta ƙone ko? Misali a ce ya kumbura shi kenan, kuma wannan kumburin zai zauna haka. Idan kyakkyawa ce, kyan zai zarce?
Ya dakushe.
Daga sanda aka samu wannan? To yanzu da Allah zai sa a samu wannan deformity ɗin, kar ma a ce hannunta ne ya guntule. Ka gane? Kar a ce wato wani tsautsayi ne ya same ta, kunnen ya fita. Yanzu dan Allah kuna jin wannan abun na soyayya da damuwa zai zarce? Dan Allah. Matar da yake tsananin so aka zo aka gaya masa ta yi haɗari, kunnenta ya cire. Da Allah wannan soyayyar da begen zai ci gaba?
Ina.
Eh?
Ba sai masu
Soke son ma dai gaba ɗaya.
To ashe ƙarya ne ashe. Yanzu mun gane ai. Ba gaskiya ba ne. To wannan shine duk masifan nan da kake gani, kwaɗayi ne ba soyayya ba. Wanda da za mu tafi da zurfi ɗin za ka gane duk abin da muke yi ba soyayya ba ne. To in soyayya ne, ya kawai daga cirewar kunne ka ce ba ka yi? Ko? To akasinsa, idan ita macen wata so da yawa nawa kuka gani mace na yi kamar za ta bauta wa mijinta lokacin da yake da motoci uku, yake da gida biyu, yake tafiya Dubai ya dawo. Daga ranar da aka ce ko kasuwar garinsu baya iya zuwa saboda talauci, kuna zaton wannan soyayyar haka yadda take masa sanda yake da motoci uku yake tafiya Dubai, haka take sanda ko kuɗin zuwa kasuwa bai da shi?
Alal aƙalla in bata gudu ba.
Ashe ƙarya ne. To haka zaka tattara zaka ga dukkan maganar kwaɗayi ne ko kuma sha'awa, amma ba su ba ne. To wannan ruwahai ɗin nan su kaɗai ne suke da halitta wadda take ta so. Na farko, ba sa son sai saboda so na halitta, sannan ba sa jima'i sai jima'i na halitta, domin a jima'in akwai na halitta, akwai waɗannan wanda na faɗi na tarkace na jimadai da umadai.
Wannan su ba halitta ba ne.
Ba halitta ba.
Amma ai da jimadai.
To ai ba sa ɗanɗanar daɗin shi. Duk yadda kake ganin nan, da a sha magani kaza, da a yi kaza, wato da za mu buɗe wannan shafin yadda ake reaching, yadda ake jin daɗin soyayya, za ka gane cewa ba jin daɗin soyayya ake, amin, ba jin daɗin jima'in ake yi ba. To su rawahai ba sa yin jima'in dama sai saboda jima'in, haka kuma ba sa yin soyayya sai saboda soyayya ɗin. Su rawahai kenan.
So su ruwahai su ne kawai waɗanda suke da halitta ta soyayya ɗin, ta haƙiƙa. Wato in suna son ɗan adam, haƙiƙar son ne. In suna ƙaunar Allah, haƙiƙar ƙaunar, haƙiƙar son ne. Su ruwahai dalili, saboda suna cikin waɗanda suke da halittar sawa'i a cikinsu. Ban sani ba ko ka zo wannan wuri. Akwai sawa'i a cikin ɗan adam, wani halitta da ake kiran shi sawa'i. Abinda masu bincike na kimiyya suka ce shine mu baƙaƙen mutane sai an tara mutum miliyan ake samun mutum ɗaya mai sawa'i a jikin shi. Su fararen mutane sai an tara miliyan ake samun ɗaya wanda ba sawa'i a cikin shi. Abinda masu kimiyya suka faɗi kenan, kuma haka lamarin yake. To shi yasa yadda suke ɗanɗana soyayya daban da yadda muke ɗanɗana ta. Za ka ga misali, a ce maka shugaban ƙasa wane ko minista wane ko mai kuɗi wane, irin su Bill Gates nan su waye, za su fito da matarsu. Sai ka ga kai ko shara ba za ka yadda wannan matar ta maka ba alƙa'ida, saboda ta yi muni. Amma shi kuma nuna ta yake yi a duniya. Ban sani ba ko kun kula da wannan. Amma kai za ka ga wannan, ni ko sharar gidana gaskiya ba za ta yi min ba. Amma shi ita ce ƙarshe. To su ba halittar ba, wato ba kaza a jiki ko kaza suke, wato suna da sawa'i ne. Haƙiƙanin zuciya ce, wato abin da ake kira telepathy yan boko kuke kira, zuciya ce take haɗuwa da zuciyar, ba zati ko hanci ko ƙafa ko kaza ko kuɗi ko suke ba, halittar suke yi wa. Duk mai sawa'i in zai yi soyayya babu ruwansa da wani abu da ya shafi halitta. Mun gane ko? Ma'ana kyau ne ya ɗauke shi, a'a kuɗi ne, a'a kaza, a'a halittar haƙiƙar haɗuwar zuciyoyin suke yi wa. To su masu sawa'i haka suke. To haka kuma su ne suke cikin rawahai ɗin nan, wanda in an zo magana ta saduwa suke yin sa 100%. Misali, ɗazu mun yi magana cewa abin da yake kawo sha'awa wurin wani ko shine a sa turare, ko wani turaren wuta, wani turare na fesawa, yawwa, wancan shi kuma ya ga mai deformity. Abin iri-iri ne fa. Eh, abin iri ne da yake shi al'amarin na gaya muku yakan taɓa zuci, ƙwaƙwalwa. Galibi jima'i mutum bai sarrafa shi ba, galibi yana taɓa mishi ƙwaƙwalwa da yawa, mafi yawa yana taɓa ƙwaƙwalwa. Za ga mutum ya fita hankalin shi, mai girma ne, mai daraja, ga wata malam kai haƙuri, kila malami ne ko, amma baya kuɓuta da ya ɗan harari ya kalli mace in za ta wuce, saboda ya fita daga hankalin shi. Ya da yawa ai za ka gani mace ta wuce ya kalle ta, da yawa babban mutum ma za ka ga yayi, saboda hankalin ya riga ya fita. To abinda a tattare muke faɗa shine yanzu kamar 'yan abubuwan nan a gurguje da muka faɗe su, cewa ma akwai jumadai, akwai ummadai, sannan akwai ruwahai. Su ruwahai ɗin nan bari in ƙarasa. Shi rawahi abin da yake na halitta a jikin ɗan adam, kamar yadda muka faɗa, in dai ka ji ƙanshi a jikin ɗan adam, sawaye kenan, kishiyarsa ce. In ka ji a cikin ɗan adam ko nasa ne. In ka ji bashi, ka ji wari, ka ji zarni, ka ji kaza, wannan jikin ɗan adam ne. Ina zato haka ne ko? To shi rawahi wannan shine shi kuma yake tayan masa da sha'awa. Haƙiƙanin yadda Allah ya yi ka, wannan abin da Allah ya baka shi shine yake ba shi sha'awa. Nature ɗin
Yake tada sha'awa.
Shine ba ta da sha'awar kawai ba, ko lokacin jima'in yana ninninka, wato ya ji bashi a jikin, wato namiji ne ya ji a jikin mace ɗin, to the extent shi in ba wannan ma, misali a ce sai matarsa ta yi wanka ta yi ƙyalƙyali za a yi jima'i, to ba daɗi. Amma ta yi aiki ta wahala. To ita ma kuma haka take so, irin rawahiya ce. Mun gane? To yadda haƙiƙanin mutum yake, ba wani abun da yake artificial, su haka suke.
Shi yasa soyayyen ma haka suke. To da za a fasa yadda suke jima'in kuma sai kaga ɗan adam ba zai iya ɗauka ba. Saboda tsananin inda suke kaiwa, don suna kaiwa mafi yawa fiye da digiri 30, amin 90 ma. Fiye da digiri 90. To shi yasa a cikin al'umma, kamar yadda na faɗa, akwai wani abin da ake rabauta da shi lokacin jima'i. Karatu baya ba da shi, zikiri baya ba da shi, kaza baya ba da shi, tafakkuri baya ba da shi. Yana faruwa ne kawai a wasu daƙiƙoƙi lokacin da maniyyi zai fita. Rawahai kaɗai suke haɗuwa da wannan. Shi yasa cikin mutane zaka ga wato suna da ƙarfin hankali, suna da kaifin basira da abubuwa daidaiwa.